Ba nu ta ba idan mata
لن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء. كان غفورا رحيما.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. الله سبحانه وتعالى يتي cikakken adalci tsakanin mata ba, komin yadda kuka yi ƙoƙarin kuna so ku yi. Fala tamilu kullal maili, kada ku zama kun karkata karkata gaba ɗaya. Fatadharuha kal mu'allaqa, sai ya zama kun bar ɗaya daga cikin matan ta zama kamar wata ratayayya, ba ta samun kulan da ya waje ba. Wa in tuslihu wa tattaku, idan kuka kyautata kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana ghafurar rahima, to lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan gafara, mai yawan jin kai. A nan bayan Allah ya gaya mana wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan wa sulhu khair. To kaga maganan cewa za a iya ƙara aure kenan. To sai Allah ya ce amma ku sani ba za ku taɓa iya adalci tsakanin mata cikakken adalci ba. Matan shine adalcin zuciya, domin adalcin hankali akwai adalcin hankali shine ka yi wa kanka adalci, ka je asibiti ka yadda likita ya feɗa cikinka saboda baka da lafiya, ya yanka cikinka ya cire ko saboda ka koko ka ji kana son magani mai ɗaci, kana son shi, ka sha magani ko kana son maganin, amma wani irin so ne wannan? So ne na zuciya ko so ne na hankali? So ne na hankali, ba so ne na zuciya ba, domin zuciya ba ta so, ta fi son abu mai daɗi, abin da yake da daɗi ga rai, amma hankalinka yana son maka saboda ka san lafiyanka yana cikin wannan abin. To Allah subhanahu wataala yana gaya mana ba za ku iya masu adalci irin na zuciya ba. Allah ba zai ɗaura maka a shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi Allahumma hadha hukmi fi ma amlik. A adalcin da zaka iya shine adalcin da Allah ya umarni, adalci wajen kwanciya, adalci da mashrab da sauran bukatu na waɗannan, da adalci wajen biyan buƙata. Amma adalcin da ya wuce wannan na zuciya, mailin zuciya, zuciya ta ji tana maili zuwa ga wata akan wata, wannan abin da ba za ka iya tabbatar da shi ba ne. Wasu sun yi amfani da wannan ayan suka ce ai shikenan Allah subhanahu wataala ya yi umarni da adalci a farkon Bakara, fankihu ma nisa'i mathna wa thulatha wa ruba ma malakat aymanu. Nisa'i ba za ku taba iya.
Ba. Bai adalci ba, ba za ku taɓa iya adalci ba. To wannan rashin, amma da sun ba, domin Allah da ya ce walan tastati'u an ta'dilu bai kull adam. Latiful khabir ta ya fi sanin me ya wannan kuma zai aura. Da yawa daga ciki. Abin da Allah ya yi. Ya aure ta ya riga ya wancan matsalan da muka faɗi nan masu yaƙi. Far matan ne ta kada auri fiye da ɗaya, amma babu laifi ya je ya tara matan banza 10, 20, 30 a waje. Raunan zamantakewan auren. Matan banza a waje. To saboda da hikima, sai dai shari'ar musu mace fiye da ɗaya haka nan a saki kuɗi aljihunsa zai iya zuwa ya aura. A'a, addinin musulunci da adalci, dole ne a yi adalci tsakanin matan. Bar adalci a ciki. Kamar yadda kullum malamai suke faɗi, ba wai auni na ƙara aure ba, abubuwa ne da yawa. Su kallon wannan janibi, wannan matar da zai auro ke ya zama yana ta idan yana da gida gidan ta kaga wannan rashin adalci ne. Idan yana ba ta cefane naira biyar, mata cefananta naira 5. Duk wani abu wanda zai rage rayuwanta wata mata, to wannan baya da iko, bai kai wanda ya iya ƙara aure ba tare da ya tawaye. Sannan kuma tawayewa kamar yadda muka ce ta dukkan ma'aunai, sannan kuma ya tabbatar zai iya adalci tsakanin waɗannan. Sannan kuma daga cikin abin da ya kamata mu tuna har yanzu, Musamman a ƙarshen zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba mu labari. Don haka dai a auren mace fiye da ɗaya sunna ce mai ƙarfi, babu yana abu ne mai kyau, kuma hanya ce mafi girma na kare mutane daga fadawa cikin fahishar zina. Hanya ce mai girma na kare mutuncin mata wanda wani za mu karanta wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi. Dan mene? Domin zai yi a wannan gidan bata ji daɗin zaman auren ba, matsaloli da yawa, to in ta fita sai ta sami wani mijin sai ya zama mata alkhairi, shi ma sai ya sami wata matan sai ta zama masa alkhairi. Don haka duka wannan hikimomi ne na addini da ake mantawa da su. Hanya ce don ba mutunci ba ne wance ne manemin wance yana neman ma ba ɗaya duk mutunci. Yanzu mata zamani idan kama an baya daga cikin ba a tawaye su ba, sannan me zai ita bai dame ta ba. Wannan kuma shi yasa maza da yawa yanzu a rashin a ɓoye mata idan an san fitinan. Ina cikin masu ba da wannan amsan. Ya je ya aurensa, a sami shaidu, a cika dukkan sharuɗa, amma nan ba tun da ta zama fitina ta hana sai a yi bata sani ba. Abin zai yi wa mata nauyi, to amma laifinsu ne, laifinsu ne da aurensa. To kuma sannan shi shari'a kullum kamar yadda menene maslaha, mene matsayin abin ya toshe wannan ƙofa. Allah ya tadilu baina nisa sun abin da yake faruwa tsakaninsu. To matukan suna nan tsakaninsu, an yusliha bainahuma, bainahuma, tsakaninsu su biyu. Sai abu ya lalace an rasa yadda za a yi, to shine wa in khiftum shiqaqa. Kaga Allah ma shiqaqa ya ce, shi ma shiqaqan nan mu'jiza ne. Shiqaqa dan ba a cewa shiqaqa a igiya ko a saboda a'a mithaqun ghaliz ne. In ka ji shiqaq to itace ne za a tsaga guda ɗaya da ƙarfi a ɓalla shi, ko wani ƙarfe za a raba shi da ƙarfi. Wato in ka ji shiqaq ko gini za a fasa shi, wato wani abu ne, wani bond ne mai ƙarfin gaske za a shiga a ratsa tsakaninsa. To in aka ji tsoron abubuwa sun yawa har suna neman su fasa wannan bond ɗin, to fa ba su hakaman. Ka ji daga inda aka yadda wani ya shigo, fa ba su hakaman min ahli wa hakaman min ahliya. Har yanzu Allah ba rabuwan yake so a yi ba, yana son a yi sulhu ne. To amma in ya zama ba yanda za a yi, to in ya tafarraka yughnillahu kullum min sa'atihi. Idan an rasa yanda za a yi, to ya kai dole rabuwan za a yi, to in suka rabu Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta kowa da arzikinsa. Saboda kar ka riƙa tunanin cewa ai matarka in ka rabu da ita za ta wulaƙanta saboda ita 'yar talakawa ce, kai mai arziki ne. Karka manta yanda aka haife ka haka aka haife ta. Kuma in Allah ya so zai ɗauke ta ya ba ta arzikinta a wani waje ba wajenka ba. Kamar yadda ke ma karki riƙa tunanin cewa in ba dan ke ba ba zai iya. In Allah ya so zai ba kowanne arzikinsa. Shine wa iya tafarraqa yughnillahu kullan min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah subhanahu wataala mai yalwan faɗin arziki ne, arzikinsa na da yawa inda zai baiwa bayi.
Yana nan ba iyaka, kuma shi mai hikima ne. Saboda haka har cikin rabuwan wani lokaci zai zama shine alkhairi, kamar yadda a wasu addinai da ba su fahimci hikiman da ke cikin rabuwa ba, kuma yanzu daga baya suka fara fahimta, suna ganin cewa lallai addinin Musulunci ya yi hikima da ya shar'anta rabuwa. Domin akwai auren da domin da suka ƙi yadda da rabuwan, sai mata su yi ta kashe mazansu, maza suna kashe mata. Ko ya gaji da ita kaza da sauransu, shikenan sai ka ga fitintunu na abokan zama, fitintunu kala-kala dai, Allah ya kare mu. Sannan kuma ga matsalan khiyana, ha'inci. Maza na ha'intan matansu, mata na ha'intan mazansu. To Allah subhanahu wataala ya ce maka wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah subhanahu wataala mai hikima ne cikin abin da yake shar'antawa. Dan haka idan ba yanda za a yi, sai a rabu, sai kowa ya je ya zauna inda ba zai ha'inci abokin zamansa ba, ko ba zai cutar da abokin zaman shi ba. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Allah subhanahu wataala ya ce abin da ke sammai da abin da ke ƙasai duk na Allah ne. Ka daina gori, ka daina ganin cewa in ba ka ba za ta iya rayuwa ba, ko ki daina ganin in ba ki ba zai iya rayuwa ba. Duka na Allah ne. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kuma mun yi wasiya ga wanda aka baiwa littafi kafin ku da ku din, ku ji tsoron Allah. Wa in takfuru, idan kuka butulce, kuka kafirce, kuka bijire, fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. To ku sani da abin da ke sammai da abin da ke kasai suna nan, su suna biyayya ga Allah. Kafircewa ko butulcewan mutum ɗaya ko biyu ko 10 ko 100 ko 1000 ba zai rage komai a cikin mulkin Allah ba. Wa kana Allahu ganiyan hamida. Kuma Allah subhanahu wataala ya wadatu, shine mai algina zati, wata mai wadata. Duk wani wanda ka ji wadatacce, to ya wadatu da wani abu ne, ya wadatu da wani abu ne, wata wani abu ne ya sa shi wadatacce. Ko in ka ga mutum yana ana ganin shi alhaji, kila in ka je ka ga inda yake bara sai ya baka tausayi shi ma wajen wani mutum ɗin irin shi. Ko kuma mutum yana ganin yana da wani abu, sai a ɗan shiga wani yanayi. Yanzu COVID-19 kaɗai, COVID-19 da ya zo duniya, mutanen da suke multimillionaires sai ga su sun koma abin tausayi. Dalilin wani abu da ba a gani, ba a ganin shi, sun koma abin tausayi. Da in ka ce masu za su iya zama haka a rayuwa, za su ce ba ka da hankali. Mutumin da yake da kaman abin da suke da shi, a ce wai zai iya talaucewa, ko zai iya zama abin tausayi, ko zai iya rasawa. Amma Allah kaɗai ya san mutanen da suka zama abin tausayi. Kasuwanci kala-kala wanda aka rufe su, masu shi da suna ciyar da mutum 100 kaza ƙarƙashinsu, suka zo suna neman su yanda za su ci a mabambantan sassan duniya. Kuma wannan ɗan misali ne kaɗai Allah ya bamu don in za mu hankalta mu hankalta. Saboda haka ashe arzikin kowa da kake ganin shi ganiyu, ya zama ganiyu ne da wani abu, ko Allah ya bayyana maka abin ko ya kawar maka bai bari ka gani ba. Ko saboda kujeran da yake kai, ya ta isa yana ƙasaita don yana kan wata kujera, kujeran da ba zai dawwama a kai ba. Wata ran zai zo ya sauka, in ba a hankali ba ya zo wajen wanda ya hau kujeran, wanda da ke ƙarƙashin shi, sai ya dawo wajensa yake zuwa nema, wajensa yake zuwa bara, wanda da ƙila ƙarƙashinsa yake. Ko irin wannan yana nan ba iyaka a cikin rayuwa. To idan bawa ya san wannan, ya san Allah shine mai arziki, arzikin gaskiya, shine ghaniyu algina zati. Kowa da ka gani matalauci ne zuwa ga Allah.
Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah subhanahu wata'ala shine mai arziki, mai wadatacce, wadatacce na hakika. Kuma Allah subhanahu wata'ala shine abin godiya wanda ya cancanci godiya. Za mu haƙura haka nan, a mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi. Wannan ya ce yana bin limami mai sauri sallah, kafin ya gama tasbihi ko a sujada da ruku'u liman ya ɗago. To ai shikenan, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Tunda dai ka bi shi kawai sai ka bi shi, ai kai mamu ne ai. Wani ya ce kannansa maza da mata suna bin sa kuɗin gado. Ban gane abin da ya rubuta ba gaskiya. Wani ya ce bayan sujada ba'adi ana yin tashahhud. A shine kauli na jamhur ɗin malamai. Akwai kauli marjuhi a sabanin haka, amma jamhurin malamai sun tafi akan haka. Wani ya ce hukuncin wanda yake karɓan ihsani daga hannun mutane yayin da ya je aikin shi na ofis. A na faɗa, galiban malamai sun ɗauke shi a matsayin rashuwa. Sawa'un idan ya zama kafin aikin ne, dama rashawa ne ba kokonto. Idan ya zama bayan aikin ne, to shi ma mafi yawan malamai sun tafi akan rashawa ne, saboda wannan bayarwan. Ai jiya mun yi magana akan wannan. So da haka dai bai halatta ba kawai. Shine cin hanci ai da yanzu ya zama ruwan dare a ƙasanmu kuma yake ta durƙusar da ƙasan. Wannan duk matsalan da muke ciki na rashin tsaro, in za ka ce mallazi ya tawalla kibrahu, wata laifin wane ne? Wannan duk matsalan da muke ciki da halin da muke ciki na tashin hankali da firgici na rashin tsaro, wallahi mai laifin nan fa 75% corruption ne. 75% corruption ne da wannan laifin. Kuma mun sani, kuma abin da yake damun mutanenmu sai su ga cewa ai corruption sai wanda ya saci biliyan ko biliyan 2 ko miliyan 100. Shi corruption ba bambanci tsakanin wanda ya saci naira 10 ko 100 ko 50, ko wanda ya yi corruption a naira 10 ko 100 ko 1,000, da wanda ya yi corruption a naira biliyan 1 ko biliyan 10. Bambancinsu kawai damar da kowanne ya samu. Shi wanda ya yi a naira 1,000, damar da ya samu kenan, inda ya sami daman ya yi kenan. Haka kuma wanda ya yi a biliyan, shi ma inda ya sami dama kenan. Duk sunansu corrupt. Kuma wallahi gara mu tashi mu kashe wannan cutan kafin ya kashe mu. Kuma wallahi zai iya karar da mu ɗin in mu ba mu karar da shi. Allah ya kare mu. Kuma kamar yadda nake faɗi, ya shiga ko'ina, kamar yadda limami ko limami mai huɗu ba yake magana, ya ce zaharar fasadu fil barru wal bahru, zaharar fasadu fil barri wal bahri ne bima kasabat aidin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. A sai ya ce fil barru wal bahru, sai wani daga cikin mamu ya ce wa alal minbaru. To wallahi haka ne, zaharar fasadu fil barru wal bahru wa alal minbaru. Wallahi ba wai abu ne wanda za a ce wane ya tsira. Kuma ni abin da ya fi bani tsoro, mafi yawan waɗanda a zahiri za ka ga su suka fi irin tada hankali da sauransu da magana da me, in aka ba su amincin suka sami daman, sai ga gara ma waɗancan waɗanda da suke wajen. To shine babban abin ban tsoro, abin tashin hankali. Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma akwai ban tsoro matuka, kuma gaskiya ya kamata. Kuma fa wannan fa kira ne ga kowa da kowa, ba wani wanda ta bari. Kamar yadda na ce, har mai tallan dabino da mai tallan ruwa, har almajirai, har almajirai abin tausayi. Za ka ba almajirai naira 50,000 misali su raba, yana ƙoƙarin ya zai ya ja 40 ya ɓoye ya ba sauran 10 su je su raba. Almajirai fa suna bara, abin tausayi, an tausaya masu an ba su, amma tunanin shi ya zai haimana a mafi yawa.
Ba wani wanda, ba wani sashi na al'umma. Ko akwai shahararriyar kissa ai ko na ɓarawon biro da barayin banki ko? Wanda darasi ne na cewa inda yanda sata ta shiga ko'ina. To saboda haka gaskiya, gaskiya wanda suka je suka yi fashi a banki, da aka zo za a ƙirga, ya ce a'a, ba sai ka ƙirga ka bari za a sanar ba jimawa a rediyo, za mu ji nawa ne, ba sai mun yi wahalar ƙirga kuɗin ba. An zo sanarwa sai suka ji an yi multiplying figures ɗin. Su abin da suka je suka sata misali naira miliyan 10 ne, an mai da shi miliyan 50 ko 100. Su wanda aka yi wa sata sun lillinka kuɗin. Ya ce eh to lallai wannan ga wanda suka iya sata nan. Su sun je sun sadaukar da rayuwarsu da bindigogi da menene, sun sato kuɗi, ga wani shi a zaune ya ƙara kawai sifiri a gaban figures ɗin ya tafi da ainihin kuɗin. Allah Ubangiji ya kare. Saboda gaskiya halin da ake ciki mai ban tsoro ne. Ya wajaba, ya wajaba kowa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in ɗin nan wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa ya duba kansa, ya dawo ya muraja'an kansa, ya gyara a inda ya sami kansa. Mu daidaita sahu a wuraren da muka sami kanmu. Mu daidaita sahu a wuraren da muka sami kanmu. Allah ya iya mana. Akwai wani mashru'i da muka fara wanda nake ganin yana cikin abubuwa wanda suke da mafi muhimmanci, dan daga cikin mafi girman dalilan, na yi fira da wasu 'yan uwa masana a cikin lamarin wannan matsalolin banditry din, daga cikin mafi girman dalilan da duk aka yi ijma'i a kai shine jahilci, jahilci da rashin imani yana cikin mafi girman abin da ke damunsu. Za ka tara 1000 a cikinsu ba su san sallan azahar, la'asar, magriba, isha raka'a nawa nawa ba ne. Za ka yi tafiyan, za ka tara ɗari ɗari kaza ba su iya karanta Fatiha ba. To lallai maimakon dariyan da aka yi ta masu, aka mai da su udhuka, aka mai da su abin dariya, a tar da su, da fitinar da muke ciki ba ta kawo yadda take ba. To har yanzu kuma bai ɓaci ba, har yanzu bai ɓaci ba. Akwai wuraren da har yanzu saƙon karantarwan zai isa. Sannan kuma har yanzu akwai hanyoyin da kwanakin baya mutanen 'yan uwanmu na Muslim Professionals in Da'awa sun zo da wasu mutane wanda su suna cewa su musulmai ne, amma sallah raka'a ɗaya suke, kuma rana suke kallo su yi da sauran dai wasu abubuwa na ibadoji na shirka da sauransu. Amma abin da ya ba su mamaki shine suna da karatuttukan malamai a wayoyinsu. Ma'ana abin da nake nufi, akwai hanyar isar da karatu har inda suke, sanannun malamai a ƙasa. To saboda haka lallai ya wajaba mu tashi mu ba da gudunmuwanmu. Daga cikin abin da aka fara, akwai wani tsari na karantar da tura malamai wuraren da suke, wanda yake mashru'i ne mai kyan gaske. Allah Ubangiji ya ba wanda suka fara shi daman ci gaba, kada su gaji, domin wanda suka initiating abin sun ɗan gaji. To amma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon tada, astaghfirullah, wasu daga cikinsu sun ɗan gaji, wasu suna nan a tsaye akan abin da suke yi. To lallai idan da za mu ƙarfafa irin wannan a inda muke, na ibti'ath ɗin mutane suna zuwa dazuzzuka da rugage, za mu yi amfani ta fuskoki da yawa ne. Su wannan wanda aka ɗauka aka tura shi ya je ya karantar, ana ɗan bashi wani abu, ya sami aikin yi. Kuma in muka tsara za mu iya ɗaukan ɗaruruwa ko dubbai. Su kuma waɗancan al'umman an fitar da su daga ƙangin jahilci da ɓata. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce mutum ne ya yi wa mai gidansa aiki, mai gidan bai taɓa biyan shi ba, sai yana ɗan ɗaukan kuɗi daga ciki. To, wannan da ya danganta da yadda suka yi. Wato, dan Allah da zuwa gaba in zai aiko da tambayoyi ya rubuto su a bayyane sosai, kuma in tambaya biyar ne ya rubuta a takarda biyar, don Allah. A haka ɗin yana min wahalan karantawa. Yana tambayan zai sami mai gidan ne ya gaya masa yana ɗan ɗaukan kuɗi a ciki na bukatunsa. To ya danganta da irin yarjejeniyar da suka yi tun farko. Idan mai gidan ya bashi dama ya riƙa cin abinci daga ciki, shikenan, ba komai. Wannan ya ce a ja hankalin iyayen da suke hana ma yaransu Aure maza sai sun yi masters ko wani abu makamancin haka. Gaskiya ne, ya kamata a ja hankalinsu, su ma yaran kuma ya kamata su tashi su zama mazaje tun kafin su yi masters, su zama mazaje, su zama suna dogara da kansu, suna da abin yi, kar su tsaya jiran sai baba ya kawo masu aikin yi. Wannan ya ce suna kasuwanci ne a duk lokacin azumi kuma suke fitar da zakka. Sai mai gidan ya ce ya haɗa mashi capital ɗin ya zauna a wajen. To ya gama biyan shi a daidai lokacin azumi, wajen ya zama mallakansa. Shin ganin cewa lokacin da ya gama biyan shi lokacin zakka ne, zai fitar da zakka? Matukan yana da wani jari a cikin kuɗin koya yake kafin a fara, kuma dole yana da shi kenan tunda har gashi yanzu ya iya biya. Dan in bai iya biya ba, in ba haka ba da me zai biya? To tunda haka ne yana da wani kuɗi da yake juyawa kenan nashi kafin yanzu, to lallai zai fitar da zakka. Amma kamar yadda ya sani dai ba a fitarwa shago da zakka. Wannan ya ce yana yawan yawaita mafarkai da suke sa shi ruɗani. Ya yi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, sai kuma ya ga sama ta buɗe, sai ya ga wani ya fito, kamar shi ake wa addu'an kenan, kamar dai Allah kenan. To ba mamaki ba ne, mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, za a yi mafarki da manzon Allah gaskiya ne. Sannan idan aka yi mafarki da Allah kuma malamai suka ce laisa ka mislihi shay'un, kamar yadda muka sani. Da haka in ma mutum ya mafarki da wani abu kamar abin ya ce ya bayyana masa kamar ko abin ya dace da shari'a, amma baya nufin wannan. A mutum ne mai lalurar yawan fitan iska, zai iya matsa kafansa wajen sahu a koko ya ware kafansa? To ai matsa kafa ba zai hana a sani na shi dai ka'ida shine in iska ya fito ya fito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yansarif hatta yajida rihan aw yasma'a sautan, hatta yasma'a sautan aw yajida rihan. So matukan ɗayan biyun nan ya faru, ya ji sauti ko ya ji wari, to shikenan alolan shi ya warware, an sami hadath. An bar masu gadon fili ne wanda duk wanda yake so a ciki ya zo ya yi gini, sai ya zo ya yi gini. A'a, idan cikin gado ne, ko da da wasu sun gina kafin rasuwan baba, yanzu abin da ya rage na wannan filin idan cikin gado ne, to shi kenan sai ya zama an sa shi a cikin gado. Amma idan waƙafi ne baban ya yi ga zuri'ansa, cewa duk wanda yake son ya zauna a cikin zuri'ana a wannan fili, ga yanan na yi waƙafin wannan ƙasan ga resu su zo su yi, to babu laifi, wannan zai iya ci gaba da zama a haka. Allah sarki, mun gode. Wannan ya yi addu'a ne, ya ce yana mana addu'a daga zuciyarsa, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da wannan addu'a, Allah ya amsa. Lokaci ya ƙure, za mu haƙura da abin da ya samu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.